Jin cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya zaɓi sunan Janar Christopher Musa a matsayin wanda za a tantance a majalisa domin ba shi mukamin ministan tsaron Najeriya bai zo da al'umma da mamaki ba. Kasancewar tun lokacin da aka bawa Alhaji Badaru Abubakar Talamiz, al'ummar Najeriya ke ta sukar matakin, kasancewar ai ba soja bane ba, wasu ma cewa suke ba shi da masaniya akan abin da ya shafi tsaron Najeriya, duk da ya gwamna har sau biyu a jihar Jigawa. Hakan ya sa a yanzu wasu ke cewa dama ai da walakin, domin sun san za a rina kuma komai daren daɗewa zai gaza. To sai dai a takardar da ya aike wa shugaban ƙasa ta aje mukaminsa, ya ce ya yi hakan ne domin kulawa da lafiyarsa. Shi ma wannan al'umma da dama ba su gamsu ba. A gefe guda kuma ana ta fargabar wa za a baiwa wannan kujera ta ministan tsaro da aka danƙa ta a hannun ɗan arewa wanda ya san abin da arewa ke ciki, musamman a ɓangaren taɓarɓarewar tsaro. Sai gashi kuma an ba Musa, wanda shi ma dama ɗan arewacin Najeriya ne. Wata magana kuma da ta ɓullo ta bayan fage ita ce wai Amurka ce ta ce ba za ta iya aiki da Muhammad Badaru Abubakar Talamiz a matsayin ministan tsaron Najeriya ba, saboda sun gano cewar ba shi da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da abin da ya shafi aikin tsaro. To amma me kuke tunani? Gazawa ce? Rashin lafiya ce? Ko kuwa dai waccan magana ce ta 'yan Amurka da suka ce ba za su yi aiki da wanda bai da masaniya akan abin da ya shafi tsaro ba? Kuna ganin idan aka danka ma'aikatar tsaron Najeriya a hannun soja, wato Christopher Musa, za a samu gagarumin sauyi da kuma ci gaba a fannin tsaro? Mu tattauna a comment section.